Dan uwarka, yarinyar da zan aura ne kake ta kafa hotunan ta kana ce mata karuwa. Dangin
Aikin Allah.
Eh mana.
Operation kau da badala.
Dan Allahu akbar.
Kau da badala. Duk wanda ya bari mu
TikTok ta rikice bayan Mu'azu Pogba ya kira Aisha Humaira karuwa. Hisba ta yi wa Aminu J Town godiyar mota. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu dai TikTok ta rikice, inda aka ji wani ɗan TikTok mai suna Mu'azu Pogba ya kira jarumar Kannywood ɗin nan Aisha Humaira, wadda take tafiyar Rarara, da suna karuwa. Wannan dai Pogba dama ya jima yana tsula tsiyarsa a TikTok, inda yake yin zagin duk wanda ransa ya so a lokacin da ya ga dama. Ya yi wani waƙar gargajiya wanda wannan ya rera ta mai suna Aliko Makaho, inda yake cewa lalle karuwa in ta shigo gari kar ta rena ɗan dako, sannan kuma gari baya daɗi sai da maroƙa da karuwai, wanda hakan ne ta jawo cece kuce har masoyin Aisha Humaira ya fito ya mayar masa da raddi, inda za mu kawo muku kuji yadda masoyin Aisha Humaira yi wa wannan Pogba kaca-kaca kan ya kira Aisha Humaira da karuwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Da daddare na ga bidiyon nan naka, ka san yadda nake Allah Allah safiya ta yi gari ya waye in ma raddi kuwa. Kai Pogba kake kowa, dan uwarka yarinyar da zan aura ne kake ta kafa hotunan ta kana ce mata karuwa. Dangin dun uwarka an rasa karuwai a dangin ku ne? Eh, to kaf Afirka akwai kabilar da ta kai taku yawan karuwai ne? Eh, ba ku ne kuke kuna bara kuna karuwanci ba ne? Dan uwarka ba bararoji ba ne ku, an ce ma ba mu san ku ba ne. Na rantse ma da girman manzan Allah, idan na hango kabilar ku daga titi, daga nesa, wallahi tsallaka titi nake, saboda ko hannuna ba na so ku taba yan bura uba ƙazamai. Kai ka samu guri kana zagin 'ya'yan wasu. Eh, duk karuwan da suke dangin ku, ga ma babarka ba ka iya ɗauko hotonta ka kafe a daidai inda ake cewa karuwar ba, sai 'ya'yan wasu. Gaskiya ku kuma Hausawa, shame on you, wallahi kun bani kunya. Ku kawai a burge ku a sa hotunan naku a zaga, sai ku zo kuna ta dariya wai yau ka bani dariya. Gaskiya Hausawa mun ji kunya wallahi ka ba ɗaya. Shi isa duk masifar da muke ciki Hausawa da wa'annan 'yan kuɗin da suka raina mu, wallahi laifin mu ne. Kai kawai wai sai an zagi naka sannan aka burge ka. Kai kuma dangin dun uwarka, ka san makaho an ce dama bai san ana ganin sa ba sai an taba sa ko? To dan uwarka ka ɗauko hoton baba ku ka kafe, ai mun san tarihin ku, ba wanda ya kai ku yawan karuwai. Na rantse da girman manzon Allah, kai ma maybe riba kafa ce, ba lalle ba ciwo ka aka yi a titi ba. Kai kawai ka dinga sa hotunan mutane kana kiransu da karuwai. Ai ni babban abin da ya taɓa ni ma Aishan da kasa ɗan da wancan ƙasa ni ma bai shafe ni ba, saboda mu dama 'yan ƙasan mu haka muke, kowa ɗan interest ne a Najeriya. Shi yasa fa Najeriya ba za ta gyaru ba. Idan ka ga Najeriya ta gyaru, to an yi wiping ɗin mu mu duka, an kawo wasu sababbi. Zai wuya ka ga mutum yana wani abu dan Allah a Najeriya in dai ba interest ɗinsa ba. A in an taɓa sa zai fito ya magana kamar ni ma yanzu. So haka muke a Najeriya. To kafin ka ga, especially Hausawa, wallahi wallahi Hausawa mun ji kunya, an muguwar raina mu. Shi yasa ba za a banza wai ku kun san nufin abokin nan kuwa, a banza wa'annan mutanen suke kiran mu da aboki. Ai mu aboki, dukan mu abokanai ne. Mu wanda ka san tinkiyoyi haka muke, ba mu san kishin kanmu ba, ba mu san mutuncin kanmu ba. Ba yaron nan ba shi da aiki illa ya zagi 'yan Najeriya, kuma mostly ma wa'anda the funny thing din ma wa'anda yake zagi ku ne Kanawa. What if idan ya ɗauko hoton ki ke ya zo ya ce miki ke ce karuwar? In ta tsallake wannan an ce miki ke ta tsallake ki ne? Aiki ne bai biyo ta kanki ba. To kawai in za ka gyara ka gyara kawai, kafin ai ma ka yi ƙoƙari ka yi tackling ɗin abin. Na rantse ma da Allah, ni laifin Aishan ma nake gani fa. Inda ni ne ita, in ba sai na yi tracking ɗinka dan ba, Allah ya tsinan duk inda kake, sai an mana shari'a da kai, sai ka gaya min dan gutsun uwarka da ubanka na kwanta ko kuwa da ƙanin uban uwarka. Wallahi ba wai maganan ma idan an kama kawai a je police station ba ne waya ajiye kawai sati ɗaya wai an dan a no, wallahi kotu za a tafi, sai an yanke ma hukunci don gutsun uwarka, saboda ai Bature ya ce ma some mistakes are unpardonable. Wannan intentional mistake ne kake yi, na rainin hankali ne. Ai kai ba mahaukaci ba ne. Duk karuwan da suke gidanku, don gutsun uwarka baka ɗauko hoton babarka ka kafe ko na yayarka ko na ƙanwarka ba sai 'ya'yan wasu. Wallahi barinka aka yi, barinka kawai aka yi. Don yaran nan ka mugun ƙure ni. No, kai baka ma yi na farko na taɓa gani.
Yanzu shine ka zo ka ƙara yi ka samu guri. Da yake Hausawa daƙiƙai ne, jakuna ne ku, ku ba kwa tunanin abin zai zo kanku, ba ma kwa tunanin abin zai zo kanku. Kawai wai dariya, wai dariya yake ba ku. Kuma majoritin abin da yake ɓata min rai kuma wai zaka ga yawanci Kanawa ne ma a comment section ɗin. Ku kuna da lissafi kuwa? Wallahi ba ku da lissafi ko na minti ɗaya, ba komai a cikin kanku, ba tunani, sai wai dariya yake ba ku. Ina abin dariya a wannan? Ya zagi wannan, ya zagi wannan, kuma duka 'yan cikin garin Kano a gina yake ƙara ɗebo hotunansu yana zagi, ya ce wannan karuwa, ya ce wannan yadda ko ya ce wannan kaza, yana sa hoto. Wai ku dariya ma yake ba ku. Ni na rasa menene abin dariya ana. Dan Allah ku gyara, wallahi ku gyara, ba wayewa, ba lissafi a cikin al'amuranku. Amma wannan yaron, wannan yaron, ka samu guri fa, dan uwarka kai ba riba kafa bace. Akwai wanda ya kai, ina so ka amsa min, akwai kabilar da ta kai taku karuwai ne? Wallahi ku ne kuke cewa kuna bara kuna karuwanci. Idan na hango ku daga nan wallahi tsallaka titi nake, ba na haɗa hanya da ku, saboda ni ko hannuna ba na so ku taba. Wallahi ina da mugun kyankyami da kuka ganni nan, ba na son muta ku irin ku. Kai wai ka samu guri ko? Bari ka ciwo wa'annan mutunci ku 'yan Najeriya, 'yan Najeriya kuma Hausawa 'yan Arewa. Ban san sanda za mu gyara ba sai dai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine hukumar Hisba ta yi wa Aminu J Town godiyar kyautar mota. Hukumar Hisba dai a ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Daurawa ta yi wa Aminu J Town godiyar mota, inda Aminu J Town ya ba wa hukumar Hisba mota domin su dinga operation na kau da baɗala a jihar Kano. Lalle Malam Ibrahim Daurawa ya ji daɗin wannan kyauta, inda yake nuni da cewa lalle mutane irin su J Town ya kamata a samu irin su a TikTok waɗanda za su dinga yi wa addini hidima, ba wai su dinga yin tsula tsiya suna jawo addini zagi ba. Lalle Malam Daurawa ya ji daɗi, inda ya tara taron manema labarai ya bayyana wannan alheri da Aminu J Town ya musu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hizba aikin Allah.
Eh mana.
Operation kau da badala.
Dan Allahu akbar.
Kau da badala. Allah, duk wanda ya bari muka kama shi ya ci bansa. Wallahi Allah. Bulala Operation kau da badala. Nuna musu.
Gashi nan wallahi.
Sun ga Hizba ko?
Sun ga Hizba ba.
Hizba aikin Allah.
Yawwa. A Abuja wani anguwa za a je kwashi?
Yanzu haka za mu shiga gidan Solo.
Za mu je gidan gala ne.
Gidan gala za mu.
Gidan gala za ku je. Wato kwande yanzu ka samu aiki.
Yanzu mun samu aiki.
Mun samu sana'a, Hizba ta ɗauke mu aiki.
An samu sana'a.
Dama jama'a suna tambayan me sana'a, me sana'a mutu.
Da Allah ibn sabon bidiyo ma
To ai dare ne ai.
Bidiyo kawai da ce ana son mota, wallahi kawai.
Wasu ma za mu kawo.
A wallahi ai wannan abun da wannan abun har mai girma gwamna sai ya samu.
Da sati ɗayan Allah da
Har mai girma gwamna sai ya samu.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni babban Alhaji Sagagi, babban mataimaki ga gwamnan jihar Kano akan kafafen yada labarai, social media, muna gode muku, muna yaba muku. Yau ga shi dan TikTok wanda yake abubuwa a TikTok ya ɗauko mota su kutum ya kawo hukumar Hizba ya danka Malam Daurawa domin a yaƙi da wannan baɗala da ake yi. Kuma saka ma ya rubuta a jikin motar "kau da baɗala". Muna gode wa Allah. Muna so mu tabbatar muku da cewa muna goyon bayan wannan hukuma ta Hizba. Muna so mu tabbatar muku da cewa wannan hukuma za ta tsaya tsayin daka ta ci gaba da aikin alheri. Malam amintaccen gwamnan jihar cikin sabga ta siyasa yake so ya kawo matsala a cikin wannan harkoki, to Allah ba zai bar shi ba. Mu kuma da za mu ba da shawara, gwamna ya ɗauke mu mu ba da shawara a kafafen yada labarai, za mu ba wa malam haɗin kai domin ya ci gaba da aikin alheri. Wannan bawan Allah da ya zo daga Jos ya kawo mota, daga Abuja ya kawo wannan mota domin a taimaki wannan hukuma ta ci gaba da aikin alheri, muna gode maka. Malam zai sanarwa da gwamna, babban Alhaji Sagagi zan sanarwa da gwamna insha Allah. Allah.
Na'am? Gashi nan zai hau motar, gashi nan Aminu.
Yaya ina kiɗo? Na kiɗo kaga.
Ina
Allah ya saka muku da alkhairi.
Wannan je town ne kenan.
Shiga damfo. Ya isa haka. Yawwa. Ga wasu nan yaya.
Ina masu ɗaukar
Yaro guda tana ina masu ɗaukar su da wannan.
An tare.
Wannan kuma hoto za ku masu hoton su da wannan.
Dan gyara.
Masu hoton su da wannan.
Dan gyara.
Ana ganin
Ana
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke karɓar wannan gudunmawa ta mota a ɓangaren shashin Operation Kauda Badala wanda
Aminu J Town.
Aminu J Town. Aminu J Town shi ya kawo wannan gudunmawa tare da wannan organization nasu waɗanda suke fafatawa a TikTok, kuma suka ga cewa ya kamata su ba da gudunmawa domin ci gaba da tsaftace da gyaran tarbiyyar al'umma a wannan jiha tamu da faɗin Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma a ci gaba da kawo mana irin wannan tallafi da gudunmawa, a ci gaba da ba Hisba gudunmawa wajen tsaftace al'umma da gyaran tarbiyya. Muna muku godiya ko muna fatan Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa albarka.
Na kamarorin na wannan.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa TikTok ta rikice bayan Mu'azu Pogba ya kira Aisha Humaira da suna karuwa, wanda hakan ya jawo masa raddi da zagi daga masoyan Aisha Humaira. Kana kun ji cewa Hisba ta yi wa Aminu J Town godiyar kyautar motan da ya bata, inda ta bayyana hakan a matsayin abun aikin alheri da ya kamata 'yan TikTok su dinga koyi da shi ba su dinga jawo wa Hisba ciwon kai ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.